Jami'an tsaro sun samu nasara hallaka Kacalla Sani Yalo, ƙasurgumin ɗan ta'adda a jihar Zamfara. Kamar yadda ka sani, a wannan kafa tamu kuke samu idan an samu mummunan labari na kai hari 'yan ta'adda zuwa ga al'ummar gari. To saboda haka a wannan kafa ce kuma za mu sanar da ku idan har jami'an tsaro sun samu nasara domin ƙara muku ƙwarin gwiwa. Hukumomi a jihar Zamfara sun sanar da hallaka Kacalla Sani Yalo, ƙasurgumin ɗan ta'addan da ya addabi wato yankunan Anka, Bagega da wuraren dai Zamfara ta Yamma, wanda aka samu nasarar kashe shi jiya, sannan kuma mutuwa ta ƙasƙanci da wulaƙanci. Wannan atisaye ne ya yi nasara biyo bayan wani samame da wato rundunar 'yan sa kai, wato vigilante, da kuma sojoji da haɗin gwiwa ne ta Joint Task Force suka samu nasarar hallaka shi a wani daji da yake jihar Zamfara ɗin. Tabbas muna tura saƙon godiya da jinjinawa ga jajirtaccen rundunonin tsaro na Najeriya, musamman ma hukumomin sa kai waɗanda suke sayar da rayukansu domin tabbatar da cewa al'umma ta zauna lafiya. Da wannan ne muke ƙara miƙa godiyarmu ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Zamfara da duk wani mai ruwa da tsaki da ya ba da kowace irin gudunmuwa domin yin nasarar wannan atisaye wanda ya sanadiyar hallaka sama da 'yan ta'adda 300 kamar yadda wata majiya ta nuna mana. Tabbas irin wannan shine muke buƙata mu ci gaba da gani a yankinanmu na jihar Zamfara, arewa maso yamma da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa a ce 'yan ta'adda suna cin karensu ba babbaka ba a daidai lokacin da kuma akwai gwamnati a cikin wannan ƙasa. Muna kira ga hukumomin tsaro na gwamnatin Najeriya da kuma rundunoni na sa kai waɗanda suke taimakawa domin tabbatar da tsaro a ƙasar da su ci gaba da zafafa hare-hare da ƙwarin gwiwa, sannan su samu 'yan ta'addan nan a maɓoyarsu, ba sai sun zo sun karu al'umma ba da nufin hallaka su. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Jinjina ga jami'an tsaron Najeriya, jinjina ga 'yan rundunonin sa kai da suka yi wannan nasarar wannan atisaye. Allah ya kawo mana ƙarshen manya-manyan gaggan 'yan ta'adda suka rage a suna wahalar da al'umma arewacin Najeriya, musamman ma jihata ta Zamfara. Allah ya sa mu dace, nagode. Gwamnatin jihar Zamfara ta buɗe kamfanin haƙar ma'adanai a ƙauyen Boko, duk da kuwa ana ci gaba da kashe talakawan jihar Zamfara. Wannan wani sabon rahoto ne da muka tattara muku. Wato mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya sanar da buɗe wani kamfani na haɗin gwiwa da ƙasashen waje da masu zuba jari, wanda za a zuba jari na sama da dala biliyan 200. Wato a kuɗin Najeriya zunzurutun tiriliyon kuɗi ne, wanda a halin yanzu mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya buɗe wannan kamfani a Boko da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi ta jihar Zamfara, wanda a halin yanzu al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakin su. Daga cikin wa'inda muka samu jin ta bakin su sun ce ya kamata a ce gwamnatin jihar Zamfara ta mai da hankali domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ba wai ƙoƙarin yadda za a ci gaba da samun kuɗaɗe da haƙan ma'adanai da tatsa haraji a hannun al'umma ba. To amma sai dai a ɓangaren wasu kuma suna ganin cewa wannan tunani namijin tunani ne mai kyau da shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ɗin yayi, saboda sun tabbata ma majiyanmu cewa kuma ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. A daidai lokacin da ake fama da fatara da talauci da jahilci da rashin abubuwan more rayuwa, babu ta yadda za a yi gwamnati ta samu kuɗaɗen shigar da za ta tabbatar da tsaron rayuka, dukiyar al'ummar jiha, face sai inda kuɗaɗen shiga, wanda ta wannan hanyar ce kaɗai ta zuba jari da kuma nemo masu zuba jari, sannan kuma da buɗe masana'antu da kamfanoni, za a iya samun kuɗaɗen da za a biya ma al'umma, musamman ma talakawa, da bukatunsu a sassan ƙasa da ma jiha gabaki ɗaya. Kasancewar jihar Zamfara ita ce kan gaba a wurin albarkatun ƙasa da ma'adanan da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashinta, gwamnan jihar Zamfara ya tabbatar ma talakawa cewa wannan tsari ne da zai amfane su, ba wai za a yi sama da faɗi da dukiyarsu ba kamar yadda ake yi a baya. Sannan daga ƙarshe talakawa sun ji daɗi, sannan kuma sun nuna goyon bayansu da nufin kawo sauyi a jihar su da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma walwala da kuma tattalin arziki mai ƙarfi. Shin a ganin ku talakawa kuwa za su sharɓi wannan romo da demokradiyya da ake ta faɗa masu, ko kuwa dai masu mulki ne za su yi baba kere, su yi handama, su yi sama da faɗi da wannan dukiya da ake shirin taskacewa a halin yanzu? Daga Gusau, babban birnin jihar Zamfara, sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode. Mu haɗa ku a comment section.